To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Tirƙashi. Abubuwan da Adam A. Zango ya yi wa Ali Nuhu, gaskiya abin da ya masa kowa iya cewa bai dace ba. Kuma duk abin da ya faru da shi ai bai kamata ya faɗa masa wannan kalmar ba, sannan kuma bai dace ya faɗa masa wannan magana ba, saboda shi ma abin na iya faɗawa kansa. To masu saurare, don jin ku ji abubuwan da fito daga bakin Ali Nuhu ya faɗa wa Adam A. Zango, ku ƙara gyara zama sosai. Ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Shugaban tace fina-finai na Najeriya, King of the Kannywood, ya faɗa wa A. Zango wata magana wacce bai dace ya faɗa masa ba, kuma bai kamata ya kalli ƙwayar idonsa ya faɗa masa ba. Wani yana ganin shi ne mai gidansa, amma duk abin da ya faru bai dace ya faɗa masa wannan kalmar ba a matsayinsa na ɗan uwansa ko wanza kuma abokin aikin nasa. Wannan kalmar ta ɓata wa Adam A. Zango rai, sannan kuma ta hassala Adam A. Zango bisa yadda nuna fushinsa ƙarara. Mutanen da suke tare da Adam A. Zango sun ce ba su taɓa ganin fushi irin na Adam A. Zango ba, sannan kuma ba su taɓa ganin zuciya irin ta Adam A. Zango ba sai ranar da bayan ya yi hatsari Ali Nuhu ya zo asibitin ya faɗa masa wannan kalmar. Abin da ya ƙara ƙona wa A. Zango rai bisa yadda ya yaɓa masa magana a gaban masoyansa maza da mata. Wannan abun ya fi hatsarin muni, in ji Adam A. Zango. Ya ce wannan kalmar da Ali Nuhu ya faɗa masa ta fi hatsarin da yi muni, sannan kuma ta fi hatsarin da yi jin jiki. Saboda ya ce bai taɓa ji, bai taɓa zato ba, kuma bai taɓa tunanin zai gaya masa wannan kalmar ba. Ya ce ba ka ga abin da ke faruwa da ni ba, kalli ƙafata, ka kalli fuskata, amma ka rasa wa za ka faɗa wannan kalmar sai ni. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Ali Nuhu bayan Zango ya gama bayaninsa. Buɗar bakin Ali Nuhu sai ya ce masa, ai wanda ya fi wannan ma na tanada gaya maka kuma zan faɗa maka. Babu ruwana da abin da ya faru. Abin da ya faru ai dama ba kowa ne ya ja kansa ba face kai. Saboda an ce kar ka hau wannan motar, ka ce kai lallai sai ka hau ta. An yi an yi da kai kar ka hau wannan GLK ɗin da kai hatsari ita, sai ka ce kai sam ina babu wanda zai gaya maka ji. To dalilin da isa kenan, saboda kuma dama Bahaushe ya ce duk mutumin da bai bi an ce nafsi bin nafsi, bin na gaba bin Allah. Buɗar bakin Ali Nuhu ya ce a matsayinsa mai gidansa kuma na gaba da shi, tun da ya faɗa masa ya ƙi ji, ya ce duk abin da ya faru da shi shi ya siya da kuɗinsa. Ku tsaya ku ji yadda ruwa ya ɓalle tsakanin Ali Nuhu da Zango. Hakan ne ake wa Zango, ake wa Ali Nuhu zargin kamar ya je yi wa Zango wani mummunan aiki a ɓoye, ma'ana ya je gun wani bokan ya kulle Adam A. Zango a cikin rami, turƙashi. Rigima sabuwa kuma rigima ta ɓalle tsakanin nasu su biyu. To masu saurare, kada ku manta dai ku ci gaba da bibiyan mu a tasha mai albarka domin samun cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai, saboda a nan za ku dinga tabbatar da gaskiya da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya. Buɗar bakin Ali Nuhu ya ce duk wanda ya fasa shari'a da shi ko kuma duk wanda ya fasa zarginsa shi ba ɗan halal ba ne ba, in ji Ali Nuhu kenan. Ya ce kuma in shari'a ce daga nan har kotun ƙoli, ya ce iya cikin shiri za su tafi. Hakan ne yasa ake ganin kamar idan an kammala shari'a an dawo, Ali Nuhu da Adam A. Zango za su iya baran-baran, saboda bisa yadda ya nuna masa fushinsa a fili ƙarara, kuma bisa yadda ya nuna masa ya hasala abin ya ƙona masa ransa. Asirin Ali Nuhu ya sake tonuwa bisa yadda ake masa gani kamar iya da sa hannu hatsarin da wani ɗan Kano ya rasa rayuwarsa a kwanakin baya. Sannan kuma wani abun da ya ƙara faruwa da Ali Nuhu a yanzu, ana ganin kamar mutuwar da su kamar akwai saka hannunsa, ba ta mutu ne saboda Allah ba. Tarƙashi. Ali Nuhu ya jefa kansa a cikin wani hali kuma ya sa kansa a tsaka mai wuya wanda ba kowa ne zai iya fito da shi ba sai Ubangijin da ya halicce shi, saboda wannan kes ɗin da na kisa, wannan kes ɗin fa da ake zargin shi ba ƙaramin kes ba ne ba. Sannan kuma abin da ya sa ake mai zargin hakan saboda ya faɗa wa A. Zango wannan magana, sannan kuma dama ana masa zargin iya zuwa gurin wani boka. To tabbas jita-jitan da ake akan Ali Nuhu ya fara zama gaske bisa yadda ya fara tona kansa da kansa asiri. Zango ya ce koma me zai masa shi bai isa masa Ubangiji, bai isa masa Ubangiji, bai isa masa abin da Ubangiji bai tsara ba, sannan kuma bai isa masa abin da Allah bai ƙaddara a kansa ba, haka.